To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe ko kuma masu kallon dambe. To a wannan rana ta Laraba wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2024, muna tare da babban bako Alhaji Aliyu Mai Zinare Jamus. Alhaji Aliyu Mai Zinare, kowa dai ya in yana bibiyar shafukanmu na YouTube zai ga Alhaji Aliyu a daidai lokacin da kila sako yake zuwa wa 'yan dambe da mu kanmu da kuma makaɗa. To Alhaji Aliyu, barkanka da shigowa wannan zaure namu na mu tattauna.
Yawa, sannu Malam Aliyu ɗan jarida.
To Alhaji Aliyu Mai Zinare, lafiya kalau Alhaji Aliyu Mai Zinare, ya kwana biyu?
Lafiya kalau, ya harkoki, ya jama'a?
Alhamdulillah. Na san Kaji batu na koma ɗan damban ku kudu, yanda ake shirye-shiryen cinikin ɗan damban ku Alasan Garkon Bahagon 'yan sanda ya koma kudu, zunzurutun kuɗi har naira.
To, masha Allah. Kamin in fara kawo wannan zance, Malam Aliyu ɗan jarida, da farko dai ina gaida uwayen gidanmu na ari, musamman ma arewatawa, daga ɓangaren zuwa shugabanni zuwa makarabansu, haka dai kowa da kowa dai ina musu fatan alheri da fatan kowa yana lafiya. Sannan da su ma kudawa da gurma da su ma duka sauran al'umma, kowa yana mai fatan alheri kuma da gaisuwa irin ta addinin musulunci.
Alhamdulillah. To Alhaji Aliyu Mai Zinare, na san kowa ya san ka a harkar kallon dambe ɓangaren Jamus. Kuma na san harkar wasan dambe wasa ne wanda ya haɗa kudu da arewa da kuma gurmaɗa.
Kwarai da gaske.
Kuna da 'yan wasa a Jamus kuma kuna alfahari da 'yan wasan ku. Akwai ɗan wasan ku da ya taso yanzu yake kan sharafi, shine Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda. Na san kaga tattaunawar mu da su yanzu inda wato kudawa na Cross, wato na Kalaba, wato Cross River kenan ko? Kalaba a jihar Cross River. Inda su waɗannan kudawa suke cinikin ɗan wasan ku Alasan Garkon Bagon 'yan sanda zunzurutun kuɗi har naira miliyan 3. To kaji wannan batu, ana ganin fa idan kuka yi wasa ku kuda jama'a fa ɗaya bayan ɗaya sai an siya muku 'yan wasan gaba ɗaya.
Babu wasa ga wannan lamari. Saboda abin da ka sa akwai wani salon magana da mata suke cewa wai kwacce kwacce a yi masaya na shere na. Ai kudu zarumi zai karewa. Wannan wai arewa nake son in ce zarumi bai karewa. Saboda yan kula shi Alasan Garkuwar Baba yan sadda dan tashe ne wanda tashin shi kwata-kwata in ka duba kamar zaka ce watanni ma. To kaga akwai ire-iren su yanzu da suke tahowa, don haka yanzu kaga inda yaron ma ya birge ni shi kanshi akwai bayani wanda ya yi wanda ya ce gaskiya ba zai yiwu ba in ya aika nan to da wa zai yi. To kaga abinda na fahimta kamar shi wancan da ya nuna wannan dama da ya kada idan aka ce za a yi wannan, ina maka tabbaci mu arewata muna iya karan musu da yan wasa, tunda waɗanda suka ɗan ji da su mu ma za mu bi su duk macince musu.
Wato na
Kaga za su yi ba uwa ba riba kenan.
Sai suke nan kuma.
Kwarai da gaske. In gaya ma gaskiya, akwai suna da wani ma guda ɗaya wanda ka gane shi nan ko? Taɓa sani ka sani ina bibiye shi, ina son shi sosai a raina ƙwarai da gaske, wannan Laraba gun Ebola. Kaga dai suna ji da shi.
Suna ji da shi.
To kaga tun ma nan in gaya ma akwai saura suna nan ire-ire da wannan samfur ne na baka. Amma dai mai yawanci sauran guda biyu ne dai, shi dai ne na uku.
Shi su ɓangaren kuda kenan.
Eh, guda uku ne, shi Rabe Bahagon Ebola shi ne dai na baka samfur ɗin shi.
Wato suna nan kuma kun sa su a target kenan.
Eh to amma babu wani target saboda abin da muka tunani kowa dai ya riƙe nashi. To amma kaga shi wannan hujjar da wannan ya fara kawo in ta zama haka nan. Tunda magana ce ake yi ta kuɗi ko wani abu, to kaga sai a yi ɗin. Sai ka san alfahari baya da wani amfani dan saboda an ce mai yi baya fa.
Ba shi da amfani, gaskiya ne. Gaskiya ne. To Alhaji Aliyu, misali shi wannan dan wasa naku Alasan Garkon Bagon 'yan sanda, kana jin fa an ce naira miliyan 3 za a bashi ya koma kuɗin nan. Kuma ana ganin wannan wasa na dambe wasa ne wanda ke damun yaran nan dan kuɗi suka fito suna neman suna wannan wasa. Kana ganin wannan kuɗin bai kamata a ce ya koma kudu saboda su ba?
Allah Ali kenan. To naira miliyan 3 yanzu, Allah na tuba. Ai ba kuɗi ba ne. Dalilin da yasa kuma nace haka ba kuɗi ba ne. Wallahi Malam Aliyu, idan dai kusan ce maka mutum baya harkar su ne. In kana harkar su wallahi ba za ka ɗauki naira miliyan 3 kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Dalilin kuma shine yanzu a misali in kana da wata lalura wadda ta zama Ta kamar 2.5 hakan ga kaje kai sauran 500,000 je abin da ɗari 150. Wala sai ka yi na wayan ko kuma a misali yanzu ɗazu na ji kana mai magana wai zaka zai sayi gida ko ya gini. To yanzu naira miliyan 3 ba ta gini gida.
Ba ta gina gida.
Ko kuma wai ka sayi gida. To sai dai in kawai za ka je ka sayi. Amma a misali irin yanzu Kano ko na Abuja inda muke yankunan ka ce naira miliyan 3 ka sayi gida, a ina?
Ba ta siya.
Ba dai naira miliyan 3 ba.
Alhaji Aliyu, kana ganin ko dabbobi je siya kana ga bai karu ba?
To ba wata karuwa, ga karuwa ne yana da saya kamar yadda ya ce yaro ne wanda ya kawo tashi yanzu. Matsayin shi Allah ɗaya san inda zai kai. Idan ya karɓi naira miliyan 3 ya sani bai da wani tasiri gare su a kuɗin tun da saye ne suka yi, ba lalle su iya koma bashi wani alheri wanda zai ciyar da shi gaba ba. To amma yanzu arewa yana tashen shi ana taimaka mai, kamar magana da kaji an kai ta waya a kai shi naira miliyan 3, akwai alherorin da za su iya zo mishi nan zuwa gaba wanda sun yi ƙarfin ba ma mai maganar miliyan 3, 10 ɗin da ma ya faɗa sun yi ƙarfin su. Ni ne tabbatar maka da wannan.
Alhaji Aliyu mai zinare, kana ga su kudawa fa, kana gani Zazu yaron ku ne wanda ya fito Jamus sun saye shi. Akwai Garkon Dutse wanda ya fito daga Gurmada sun saye shi. Akwai iri irin su wanda yara ne yan dambe na wani ɓangare kuda sun koma kuda. Kana gani wannan batu idan kuda na suka ci gaba da matsawa akan shi Alhassan, kana ganin ba za su ba shi wannan kuɗaɗen da yake hari ba, dubu miliyan 10 domin su saye shi?
Ai abin da ya faruwa shi Alasan da maganar da ake ciki yanzu, wannan maganar zan faɗi da shi ma zai ji ta. Shawara ce na ka bashi maganar wai miliyan ma 10 ɗin da ya ce wai in sun saye shi wai ya koma ya raba kai ne wannan ya tsayawa sai a matsayin da yake arewa akwai ci gaba wanda ya taso mishi yanzu shi bai hangen shi. Mu da muke sapota waɗanda muke kallo mu muna hangen mai wannan tasirin na ci gaba in Allah ya so ya yarda ba maganar miliyan 10 ake yi akan shi ba. Dan yanzu a misali zan maka yanzu da ya zo nan marbaɗin nan.
Haka ne.
Da ya zo akwai kisa biyu wanda ya buge Bahagon Aliyaro, ya buge Shagon Gundumi. To ranar Lahadi Allah ya ba Garkuwar Hayan Tarasa ya kiɗe shi da kafa ya faɗi, duk da dai shi an matsayi amma an bar shi a matsayin kisa ko.
Eh, okay, tu ya kifiya da kafa ne ma kenan.
To mu Arewatawa ina mai maka tabbaci ni mu arewatawa ka ga mu ko har ni har kuma sauran jama'a na sani ba mu ji zafin wannan kisan da an kamai ba.
Gaskiya ne.
Dalili ko shi ya yi biyu an mai ɗaya har yau waje aka ga fansa. Shi yawa guru ma da biyu su kuma sun mashi ɗaya.
Haka ne.
To a misali kaga shi ka biyar fansa, amma yanzu haka na ga yana bibiya Garkuwar Yayan Tarasa ji har da gurfa na mai yana roƙo ne ya haƙuri ya bashi dambe ko.
Ya bashi fansa.
To ya tabbatu ne ko ya bashi ko kai ya bashi ya tabbatu ne dama shi ita rayuwa ya san duk wanda ka ga yana yin abu za ta iya faruwa dole sai an yi mai. Sannan kuma mu mun san namiji ne kuma mun san kowa a garkuwar yayan wannan garkuwar Bahagon Yan Sanda, don haka ko an bige shi kamar irin wannan bugu da aka mai ni dai ra'ayi na dai wallahi ban ji zai ba.
Eh. To shi Alhaji Aliyu shi
Ban ji zahi ba ko kaɗan dan na san cewa shi in zai yi to sai ya jera fiye da haka.
Shi Alasan Garkon Bagon 'yan Sanda ya ce ba ma harinsa shi Garkon Yahayan Tarasa ba. Akwai jarumi daga Gurmaɗa wanda ake ganin jarumi ne, shine watan na Aisha.
A shin ina maganar zarumi wannan matsoraci kai ko?
Wanda A ya zaka ce matsoraci?
Eh? Tsoro ne rana ai abin da ya hana shi dan ana kiran wai bai da lafiya kaza kaza tsoro ne mana. Wasu sun ba shi shawarar cewa kada ya yi, ya ga yadda aka shagon Gulbi ko kuma shi ya gani yana tunanin kamar za a kara kunya tashi. To shi Shagon na Aisha yanzu mu gare mu ai mun aje shi gehe. A kai mun aje shi gehe wannan da dai muka tunani yana wani tije tije har da yanzu aka tige shi sai ya tula ya riga ya gama mana ya shimfiɗe mai shi. Mu yanzu mun aje shi gehe ba a ma ba ta shi muka yi. A wannan mu mun aje shi gehe ba ta shi muka yi ba. Yanzu su kuru ma da ina mai maka tabbaci a maganar da ake ciki yanzu kusan in ce maka ɓangaren samani dai an ra'ayi ba ni da ba su da wani dan dambe wai wanda nika jin haushin shi. A ce yau dan dambe ne na gurma da gashi ina jin haushin shi. Haushin shi dama dama dai.
Alhaji Aliyu, akwai Bahagon Mai Takwasara fa wanda ya ci muku yaro.
Kai ba hakun Mai Takwasara kai ko ina shi ma bana jin haushin shi ai. Bana jin haushin shi ai.
Haka ne.
Ai ka ga dama dama wanga ɗin nan da Garkuwar Cindo farko farko shine ya ta ba mu tsoro lokacin da yake kisa kisan nan, to kuma kaga shi yanzu ya riga ya zama hanyar ga arewata wannan kuma ba wannan magana.
Haka ne.
Dan shi su Ramadan duka dai ga sunan da yara kanana da sun bibbiye ya ga ba wannan magana.
Shi
Mu arewa gaskiya ba mu da haushin kowa yanzu a gidan a harkar dambe. Dan haka kaga mu ma an muke da 'yan wasan da za mutum zai za a iya cewa ma za a sayi. To kaga alhamdulillah.
Wato dai a Alhaji Aliyu Mai Zinare, in na fahimce ka, wannan batu na komawa Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda kudu saboda naira miliyan 3, a shi kuma a sayarwarsa naira miliyan 10, wato ku dai na fahimce ku gamayyar jamawa ba ku yarda da ma wannan ciniki ba.
Wannan ciniki mun ɗauke shi na banza. Eh, ba ya da ma amfani, sannan kuma kwata-kwata ciniki ne irin wanda ake kira hangen ruwan waku. Eh, shi wannan cinikin mun ɗauke shi kwata-kwata, mun ɗauke shi na banza. Kuma idan har wannan magga maganar da kaji za ta kama kamar matsayin ni kota nake, ka gane ni ba wai ina da wani matsayi a gidan dambe ba. Amma idan ta kama wannan maganar mu nemi shugabanni, kamar in har za ta zama gaskiya ne, mun san hanyar da za mu bi domin duk wani ɗan wasan mu mu tsayar da kafafun shi ya tsaya akan matsayin shi na ɗan arewa mai buga ma arewa wasa. Sannan kuma in Allah ya so ya yarda, taimakon da kaga mun farawa 'yan wasan mu na arewa, wallahi Malam Aliyu dan jarida, ina mai maka tabbaci sunan taɓa ne.
Haka ne.
Mu 'yan kasuwa ne.
Gaskiya.
Sannan kuma alhamdulillah mun gode ma Allah, kasuwanci duk da Najeriya ana nan cikin matsaloli na rayuwa dai ga sunan kala kala, mu kasuwanci alhamdulillah mun gode Allah.
Gaskiya ne.
Mu riga mun yi nisa cikin shi kuma mun samu, babu abin da muka sa gaba illa yanzu mu ga cewa na ƙarƙashin mu ya zama wani abu, ko kuma wanda yake gefe ma yana buƙatar taimako mu taimaka mai. Mu haka yanzu muka ɗauki kasuwanci, amma magana wai abin duniya ko na wani ya ruɗe mu, ko kuma mu zanki hangen na wani, ko kuma mu wanda a gaban mu muna ganin bai ishe mu ba, ni dai na ra'ayi babu wannan yanzu.
Gaskiya ne.
Mu na kasa gare mu ya za mu yi magaman taimaka mai ya zama abu shine kawai abin da yake wanda kuma ya kada buƙatar taimako, abin da Allah ya hore ayi ayi.
Gaskiya ne.
Shine kawai abin da ke gaban mu.
Alhaji Aliyu Mai Zinare, magana ta ƙarshe shine akwai 'ya'yanku jamawa, 'ya'yan wasan ku kenan, wanda kila me zaka ce musu, wanda kila suna nan kila suna jiran irin wannan tayi na wanda aka yi wa Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda, me zaka ce musu?
Abin da zan ce ma 'ya'yanmu duka na jama'a da wanda duka dai babu zan ce ba wanda dai ban sani ba, tun da dai ina bibiyar su duka. Duka su yi haƙuri ga matsayin da suke.
Haka ne.
Ci gaba na Allah ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kowa a matsayin nan wanda yake yana gani yana jina don saboda ita hanyar abinci kowa inda Allah ya buɗa mai abu shi. Wani za a gani cikin sauƙi, wani kuma sai ya sha wahala.
Haka ne.
To a cikin wannan wahala kuma wani lokaci alheri yake shigo mutum, sai kaga sauƙi ya zo ya koma yana huta. Dan mafi yawanci in za ka zo yanzu ka ga mutane da gidajen sama meye ne ga cikin birane, inda za ka bibi tarihi wani kaji halin da ya ɗauko za ka yi mamaki.
Haka ne.
Yanzu ni in nace maka na yi kokowa za ka yi mamaki ai.
Eh, gaskiya ne.
Ka gani irin kokowan nan da aka yi da ta arewa duk duka na irin waɗannan abubuwa kuma wani ɗan yi su yin tasiri gare su.
Gaskiya ne.
Ka gani, to abubuwa suna nan da yawa na rayuwa waɗanda mutum in dai yadda a hankali kuma yadda da Allah kai kuma shine ka ba da kai insha Allah ya tsaya matsayin shi. Saboda ai in ka kula yanzu akwai yan damben na gurma da ɗin nan, shi Garkuwar Dutse da kace zuwa har wannan Garkuwar Dutse mata jima wanda yake da shaken Mai Takwasara koma kudu. To in ka kula da su, wannan komawa da za ka bibiye su ne, wallahi ba ta da wani tasiri.
Gaskiya ne.
Ba ta da wani tasiri. Mutum ya tsaya inda yake daraja kawai shi ya tsaya ya ga ya tsaya, wallahi in dai ya tsaya daraja kawai shi abin da yake yana yi da gaskiyar mai da hankali ne gare shi, insha Allah Allah ya taimake. Sannan su waɗanda ya kai sun san cewa yana yi, dole su ma duk wasu hanyoyi na taimako su yi ƙoƙari su mishi.
To yanzu Alhaji Aliyu, yanzu su waɗannan abokan wasan kuɗin nan kudawa, kana ganin ana ganin kaman sun samu ƙarancin yan wasa, ba za ku taimaka musu ba ko wasu kuɗin sayan musu saboda wasan ya zo ya balance?
Eh, to ba ta wannan hanyar ba, ba ta kuɗi ba. Ba ta kuɗi za a yi ba, ai bai kamata a nuna mana wannan magana kuɗi ba, wannan ba ta taso ba, ba a nuna mana wannan saboda su sirri ne. Da dai za su roƙa ne ta wata hanya irin kamar ta maslaha, kamar abin da ya shafi ɓangaren kamar a siyasance ba tare da kowa ma ya sani ba.
Haka ne.
Sai a zauna a matsayin ƙungiyoyi, a kuna da 'yan wasa da yawa irin haka kaza kaza waɗanda za ku san muna domin mu ma mu ƙarfafa namu. In za a yi haka to walillahi alhamdu zai zama ba tare da wani, amma in za a ce a nuna maganar kuɗi kuma, wannan kuma wani abu ne daban wanda ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. To madalla Alhaji Aliyu Mai Zinare. Alhaji Aliyu Mai Zinare, mun gode da wannan lokaci da ka ba da. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama kuma za mu ƙara lalubo ka Domin mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya.
Masha Allah.
Mun gode, Alhaji Ali Mai Zinare.
To babu laifi, masha Allah.
Assalamu alaikum.